Muna yi wa junanmu ta'aziyya, kuma muna roƙon Allah ya kare wannan ƙasa gabaki ɗaya. Ne abin da na hango a cikin wannan al'amari, akwai sakaci na shugabanni. Shine Allah ya kawo mana wannan musiba a cikin ƙasa. Domin ko in babu adalci a ƙasa, abin da ke haifarwa kenan. Sai mutane ya zama kowa yana ƙoƙarin ya ƙwato wa kanshi haƙƙin shi, sannan kuma ba mai tausayin wani, ba mai jinƙan wani. Bawan Allah nan da an kama shi, kuma ga mutanen nan an san yadda suke. An nemi a tara wani abu wanda yake koda masu kuɗinmu kawai, ba ma gwamnati ba, inda akwai tausayin ɗan adam da za su iya taimakawa su kawo nasu agaji. To amma yanzu ko oho ne, ba maganar hukuma ba, ba maganar masu kuɗi ba, ba maganar mutanen gari ba, ba maganar sarakuna yan uwansu ba, ba mai taimakawa wani. To irin wannan hali da muka shiga hali ne na ban tsoro. Sannan a zo kuma a yi maganar su 'yan ta'addan. Su 'yan ta'addan yanzu abin da ya kamata a yi shine, tuntuni muna faɗa, inda ya buwaya a yaƙe su. To abin da ya kamata a kira a zaunar da su, kamar yadda aka yi da 'yan sunkuru na Niger Delta. Ba wanda zai bani wannan labari wai a ce wai jita-jita, a'a, ana iya kiransu kuma za su zo. Ana iya tambayin su me ƙorafanku kuma suna faɗa. Domin abin da ni na iya na gani da ido kuma na ji da kunne na. Saboda haka ban son wani ya zo ya fara wani mutane ne sun fanɗare, mutane ne sun kaza. In fanɗarewan ne, waye bai fanɗare ba a ƙasar nan? Waye yake ba kowa haƙƙin shi? Waye yake da adalci? Amma duk da haka ba zai hana yi wa'azi ba. Mu haɗa mutanen nan da tsoron Allah, mu koya musu addini, mu koya musu yadda ake zamantakewa cikin al'umma, da fatan cewa insha Allah ya bi wannan hanya, Allah zai ji tausayin mu. Shi Allah da karkata zukatansu zuwa ga wannan barna, muna imanin Allah zai iya karkata kuma zukatansu su daina wannan barna, su zo a zauna da su, a yi musu abin da ya kamata domin a samu zaman lafiya.
Malam, ya kake kallon makoman Arewa? Kuma ana ganin cewa shin 'yan Arewa ba sa kishi ne? Wasu na kallon inda 'yan kudu ne suka aka yi musu wannan hukumar, misali ɓangaren kudancin Najeriya nan, da yanzu abubuwan ba maganar shi ake ba. Kishin har yanzu ana ce 'yan Arewa ba sa kishin nasu ne a irin wannan a ci
To Arewa an galaba ta, Arewa an talauta ta, Arewa an ji mata ciwo, Arewa an mata komai. Saboda haka kamar marayu ne Arewa. Tunda aka kashe Sardauna, sai Allah ya fitar mana da Murtala, shi ma aka zo aka kashe shi. To kullum muka samu shugaba mai kishin mutane da al'umma shi, sai a kashe shi. Saboda haka marayu ne mu. Yanzu dai muna fata Allah mai rahama mai jinƙai ya fitar muna da shugabanni wanda za su waiwayo su duba wannan yankin nan, su duba mutanen nan, su yi musu adalci, su rungume su, su yi abin da ya kamata.
To malam, yadda ake cewa first class emir kuma sarki guda, ya kake kallon a ce wasu sarakunan kuma a ce jan kafan da ake ganin gwamnatin Sokoto ta yi da
Akwai wani abu dole a yi ma sarakuna wa'azi, domin cin irin mutuncin nan dole sarakuna su yadda a duka musu a fadodi. Kamar yadda mutum zai je wurin sarauniyar Ingila ya miƙa mata hannu, ko sarkin Ingila ya miƙa mishi hannu ba tare da duke-duke ba, ko ya je ofishin shugaban Amerika ya miƙa mai hannu, ko ya je ofishin shugaban Rasha ya miƙa mai hannu. To su ba wulaƙanta talakawansu kullum duke-duke. Domin ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi kankan da kan shi domin Allah, Allah zai ɗaga shi. To kun ga alamu cewa duke-duken nan da ake muku duk na munafunci ne. Mutane in musiba ya same ku ba mai waiwaya muku. Wannan izina ne ga dukkan sarakunan da ke cikin ƙasar nan, su zo su haɗu su yi majalisi, su zauna su ga al'adun da ke ya saba ma addini wanda Ɗan Fodiyo ya yaƙe ta a cikin littattafan shi.
Su haɗu ya zama fada ta zama wato markazi na ilimi da addinin Musulunci wanda ke tutar Ɗan Fodiyo ce a hannunsu, domin a dawo da martaban wayannan mutanen, domin martabar su tana ga da'a ga Allah. Amma in kun bautar da mutane ana kullum duke-duke, to kun ga irin wulakancin da ya zo.
Kisan kai, ai kun ji ko? Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa man yaqtul mu'minan, dukkan wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangar, Allah ce to fa jaza'uhu jahannam. Allah ce ka gaya mishi automatical ticket aka bashi na zuwa jahannama. Allah ya ce matsalan ma ko ba ma zuwa jahannaman ba ne, khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta. Kai matsalan ma ba ma dawwama ba ne a cikin wutan, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Malamai suka ce da Allah ya fushi da kai gwamma kawai a ce ka ce jahannama. Fushin Allah bai da kyau. Wala'anahu, kai ba ma fushin Allah ne kadai ba, Allah ya tsine mishi. Kai ba ma wannan ba, Allah ya ce wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tadadan masa azaba mai girma. Wannan ƙaramin laifi ne? Abu nawa aka jero masa? Fajaza'uhu jahannama ɗaya, wanda ya kashe rai babu haƙƙin komai, ka salwantar da wannan ran. Allah ce na farko matsayinka a wajen Allah shine jahannama ne. Na biyu khalidan fiha, zaka dawwama a ciki. Na uku wa gadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Na huɗu wa la'anahu, Allah ya tsine mishi. Na biyar wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tanada mashi azaba mai girma. To kaji hukuncin wanda ya kashe ran mumuni da gangara. Haka kawai ka sa bindiga ko ka sa wuka ka yanka shi, ko ka sa bindiga ka tarwatsa kansa ka kashe shi har lahira. Me yayi? Baka san me yayi ba, ba abin da yayi. Manzo Allah ya yi ishara zuwa ga wannan zamanin. Annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai an kashe mutum, shi wanda aka kashe bai san laifin me yi ba, kuma wanda ya kisan bai san laifin me aka masa ba. Ka gaya min duk kashe-kashen da ake a Najeriya, mutane laifin me suka ake kashe su? Bi laifin me suka yi? Ba laifin komai. Duk wanda aka kama shi aka je aka danna aka kashe, wallahi bai san me yi ba. Shi dai an kama shi an ce ya kawo kuɗin fansa, an bai kawo ba a kashe shi. Laifin me aka ce ya kawo kuɗin fansa?
Malam, ba ma gawan da za su shigo garin ne kawai.
Ko su shigo gari su buɗe wuta
aka samu wankan abin a tashi.
Kan mai uwa da wabi. To wanda ya yi wannan sai Allah ya ce ga sakamakonka. Ko da mun nemi sulhu da kai ka yadda, amma fa ka jira akwai hukunci tsakaninka da Allah. Yau ma ana kiran ku zo ma a yi sulhu, ana neman ku, kun ce a, ko kuma kuna ta yaudara. So yaya abin zai kasance wanda ya wannan abu aiki? Allah ya sake faɗa cewa lallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, su ne mutanen nan na kirki wanda ba sa kiran Allah su haɗa Allah da wani wajen bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta, illa bil haqqi, sai da wato haƙƙi. Haƙƙin shine idan ya kashe a kashe shi. Haƙƙin shine in yayi zina yana da aure a jefe shi. Haƙƙin shine in yayi ridda awa a kashe shi. Wala yaznun, Allah ya ce kuma ba sa zina. Wanda ya yadda ya aika ɗaya ɗaya daga cikin wannan laifin, Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, yalqa athama, ya haɗu da babban zunubi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba ranar kiyama. Sannan wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a cikin jahannama yana wulakantacce. Allah ya kiyaye. Amma duk da haka sai Allah ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana, ya dawo ya gyara imaninsa, wa amila amalan saliha, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, to shikenan wannan kuma Allah zai yi karɓan tubansa. Kenan wanda ya kisan kai zai Allah zai iya tuba yafe masa ko ba zai yafe masa ba? Kun fahimci abin da kyau kuwa? Misali irin 'yan bindigan nan da suka je suka yi kisa, Sun kashe mutane da yawa, wani bai sa adadin nawa ya kashe ba. In ya zo ya tuba, Allah zai yafe mishi? To ya hukunci wanda ya kashe? Jininsu ya tafi kenan, ya zama hadaran. Eh, wato wannan kaga kadiya malamai sai da suka yi tattauna mai yawa a kanta. Shin wanda ya kashe wani ya dawo tuba, za a karɓa tubansa ko ba za a karɓa ba? Tare da cewa ga wannan aya ta baya ya ce khalidan fiha, nan kuma sai ya sake cewa illa man taba. Bayan ya ambaci khalidan wa yakhludu fihi muhana, sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Da haka wasu ke cewa in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Wasu suna cewa ina, ai in ya riga ya kashe mumune, to ko da ya tuba, to magana ne na zuwa jahannama, sai dai wataƙila in Allah ya ga dama ya fito daga baya, amma sai ya je. To magana ce mai hatsari. Amma kun gane, ba lokacin da za mu buɗe wata ƙofa ba ne. Kun gane? Yanzu mun ce gwamma mu ringa yawan ambatan dawwama, ya fi sauƙi. Dan wani dan bindiga yanzu ya ja da cewa illa man taba, sai ce to ai tunda ba matsala, tunda an ce mun tuba ba matsala, to ku zo ku tuba, ba matsala, ku dawo ku tuba. Ayan kun tuba yanzu kun daina, haka muke so. Dan misali aka tsaye da zub da jini, ai kaga an samu dai. Ita Najeriya ba ci gaba ake so ba ma yanzu, ana so ne a dakatar da ɓanna ma tukunna. Yawwa, ka fahimci wannan abin, ka daina kama ganin ci gaba. Ita Najeriya ka daina kama ganin ci gaba a cikinta. Magana ne ta ya za a yi mu samu wanda zai dakatar da wa ruwan da aka ballo. Ya sharba ka ja magana ruwan wutan NEPA ko ruwan famfo. Wa ke magana? Ana ma sana an kawo wuta? Yunwa tana bari a sani. Tsaro, ka je wasu garurukan ma an kawo wutan ba kowa a garin. Sun gudu sun bar garin. To ka fahimci cewa Najeriya, kar wani dan siyasa zai yaudare ka cewa muna so ne ku zaɓe mu saboda za mu kawo ci gaba, sai ku ce a mu ba ci gaba muke so ba, muna son wanda zai dakatar da barna ne. Dan duk wanda ya ce maka za ka zo ku zo ku zaɓe mu za mu kawo ci gaba, ka ce ƙarya kake, mai yaudari, ƙarya kake yi, mai yaudari ne kai, ƙarya kake yi. Ba ci gaba muke so ba, mun haƙura da ci gaba, mun haƙura. Ko ba ka ba? Ko kuna son ci gaba? Saboda ai ganin ci gaba da yake ta wannan bala'i. To kaga ci gaba da Allah ya ja baya.
Malam, wai ba shin a me masala game da irin abin da ke faruwa, especially bayan a Afirka kuma a nan Najeriya? Gashi muna nan shinkafa da wake a ƙasa. Yanzu kaga su Western world, duk abin da suke suna da target ne akan ƙasa. Sai kuma aka samu karnukan su 'Yan arewa suna taimaka musu, suna aiwatar da abin da suke so su aiwatar a kanmu, wanda suke kiran kansu wai shugabanni.
suke wannan nasu.
Don shi matsalolin abin da ke tafiya kenan a ƙasar. Ko sun gagara ganiya ne ko kuma son rai ne, shi ne ba mu sani ba.
So za mu yi magana a cikin wani gaba insha Allah ta'ala. Ai muna da saƙonni da dama. Ai kun san ba za mu fita wannan babin ba sai ma aika saƙonni. Ko ba haka ba? Ai ba yadda za a yi. Kai ka ɗauka mu za mu zo ne mai wa'azi mu ce wai jama'a ku yi haƙuri da Allah, a ji tsoron Allah a waye. A'a, ai batun magana, ai akwai babin da in an zo, manzo Allah idan ya zo yana wa'azi. A ba irin wannan wa'azin da kuke tashin me yake yi ba, ku zo ku ta magana kamar wata ko kamar wasu mata. Manzo Allah ya ce in yana magana ka ɗauka randuna guda ce take magana. Saboda yadda yake jinjina abu, yake daga muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo ka ji malam yana cewa jama'a ku kwantar da hankali, wa ga maka hankalin ma kwance yake? Jama'a ku kwantar da hankalinku. Haka zaka ji wasu na faɗa, jama'a ku ai kisa a kashe mutane ka ce a kwantar da hankali? Ai ba maganan kwanciyar hankali. A kashe ran mutane, ran da take kubutacciya wacce bata san hawa bata san sauka ba, ai kisa ya ce jama'a kwantar da hankali, kar ku da hankali. Ai dama hankalin a tashe yake. Ai ba wata maganan a tashe yake. Ku kwantar da hankalinku, ai dama hankalin tuntuna a tashe yake.